Sabuwar waƙa kenan da fitaccen mawaƙin nan wato Hamisu Breaker ya yi a lokacin bikin babban abokinsa wato KB International. Hamisu Breaker dai ya yi wannan waƙar ne domin jin daɗin ango wato Kabiru International.
Hamisu Breaker
Dai ya wallafa wannan sabuwar waƙar ne a wajen bikin Kabiru International. Bayan ya yi wannan sabuwar waƙar, inda mutane da dama ke tofa albarkacin bakinsu kan wannan sabuwar waƙar. Inda mai saurare, idan kuna tare da mu za mu sa muku wannan waƙar, kuma za ku bayyana albarkacin da yake bakinku a game da wannan waƙar. Sai ku bayyana mana cewa wannan waƙar in ta yi daɗi to sai ku faɗa mana mu ji. Sakamakon inda al'umma da dama ke bayyana wannan sabuwar waƙar ke cewa gaskiya sabuwar waƙar nan ta yi daɗi sosai. Don haka Allah ya ƙara basira. Wannan sabuwar waƙar da Hamisu Breaker ya yi ta ne domin jin daɗin ango da amarya. A lokacin bikin dai, ana tsakiyar bikin sai ga Hamisu Breaker ya bayyana a wajen taron. Inda muka ga wajen taron ya halatta manya-manyan 'yan Kannywood da dama wanda aka sani. A ciki har da shugaban Kannywood wato Ali Nuhu da wasu manya-manyan jaruman Kannywood wadda ba mu da lokacin da za mu faɗa muku sunansu. Idan kuna tare da mu da ƙarshen wannan bidiyon, za mu kunna muku wannan waƙar ku ji ta. Kawai ku dai idan wannan ne farkon zuwanku, za ku danna subscribing sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo wasu cikakkunan muhimman rahotannin. Idan kuna tare da mu har ƙarshen bidiyon nan, za ku ji
sabuwar waƙar nan ta yi.
Abin da muke so da ku, idan kun ji wannan waƙar za ku bayyana mana menene ra'ayinku akan wannan sabuwar waƙar da fitaccen mawaƙi Hamisu Breaker ya yi a lokacin bikin Kabiru International. A inda al'umma da dama sun ji wannan fitacciyar waƙar da mawaƙi Hamisu Breaker ya yi. Inda muka ga mutane da dama suna tofa albarkacin bakinsu game da wannan waƙar da Hamisu Breaker ya yi kuma ya ɗora a social media. Inda mutane ke cewa Hamisu Breaker gaskiya ya yi ƙoƙari a game da wannan waƙar, sannan kuma waƙa ta yi daɗi. Inda muka ga Kabiru International a lokacin bai da wani abu sai ya buɗe baki yake kawai domin jin daɗin wannan waƙar. Bayan haka kuma, masu saurare, za mu sa muku wannan waƙar za ku ji ta. Idan kun ji ta sai ku danna mana subscribing sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo wasu cikakkunnin muhimman rahotannin game da wasu abubuwan da ke faruwa. Inda za mu sa muku ɗan kaɗan daga cikin wannan sabuwar waƙar da Hamisu Breaker ya yi. Idan kun ji daɗin wannan waƙar sai ku danna subscribing sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo wasu cikakkunnin muhimman rahotannin. Ku biyo mu domin jin wannan sabuwar waƙar da Hamisu Breaker ya yi. Inda idan mun sa muku wannan waƙa kuka ji ta, sai ku bayyana mana menene ra'ayinku game da wannan sabuwar waƙar da Hamisu Breaker ya yi a yayin bikin Kabiru International. Kamar yadda al'umma da dama ke tofa albarkacin bakinsu a game da wannan sabuwar waƙar da Hamisu Breaker ya yi. Haka muke so idan kun ji wannan waƙar ku bayyana mana menene ra'ayinku akan wannan sabuwar waƙar. Inda muka ga mutane suna ta cewa wannan waƙar ta yi daɗi sosai. To kuma haka idan mun sa muku ɗan kaɗan daga cikin wannan waƙar, muna so ku bayyana mana ra'ayoyinku akan wannan sabuwar waƙar. Kawai ku dai idan wannan ne farkon zuwanku, ku daure ku danna subscribing sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo wasu muhimman cikakkunin rahotannin. Idan kun biyo mu dai, za mu kunna muku wannan waƙar za ku ji ta, sannan sai ku bayyana mana ra'ayinku akan wannan waƙar. A lokacin da ake tsakiyar gudanar da wannan biki na Kabiru International, inda muka ga fitattun mawaƙa da dama sun zo sun yi waƙoƙinsu, inda al'umma dai a nan dai ake ta gwaggode musu. A lokacin da fitaccen mawaƙi Hamisu Breaker ya zo inda zai fara wannan waƙa, mun ga inda waje ya cika aka tashi ana ta ihu, inda al'umma ke ta jin daɗi cewa ga Hamisu Breaker nan zai yi sabuwar waƙa. A lokacin da ya fara wannan sabuwar waƙa, mun ga inda mutane ke ihu da jin daɗin wannan sabuwar waƙa da Hamisu Breaker ya yi. Kuma yanzu haka za mu kunna muku wannan waƙar za ku ji ta. Idan ta yi muku daɗi sai ku faɗa mana. Idan wannan ne farkon zuwanku kuma, za ku daure ku danna subscribing sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo wasu cikakkunnin muhimman rahotannin. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin wannan sabuwar waƙar. Mun gode muku sosai sosai.